A labaran za ku ji cewa yau Najeriya take cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, yayin da kuma ake fargabar zanga-zanga a wasu sassan ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa an ceto yara 19 da aka yi safararsu daga Kebbi zuwa Cross River. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa rundunar sojin Sudan ta musanta zargin kai wa jakadan Daular Larabawa hari. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 1 ga watan Oktoba shekarar 2024. A ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960 Najeriya ta samu 'yancin kanta daga Turawan mulkin mallaka. Wanda a wannan shekarar ta 2024 ne Najeriya take cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Wanda ya daidai da kiran da wasu ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar nan suka yi na a gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa domin nuna adawa da manufofin gwamnatin Shugaba Tinubu kan tattalin arziki da ƙarin farashin man fetur, wanda su ne jigo wajen jefa 'yan ƙasar nan cikin halin matsin rayuwa. Wasu shugabannin ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar nan sun ce za su ci gaba da matsawa gwamnati lamba kan irin manufofin da ta ɓullo da su. 'Yan Najeriya da dama sun nuna amincewarsu da zanga-zangar domin nuna ɓacin rai saboda gazawa gwamnati na cika alƙawuran da ta ɗauka. To sai dai kuma a ɓangare guda, rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen babban birnin tarayya Abuja ta sanar da cewa babu wani bayani da ta samu kan cewa za a gudanar da zanga-zanga, kuma ta ɗauki matakan da suka dace domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Idan dai ba manta ba, farkon watan Agustan shekarar 2024 ne aka gudanar da zanga-zangar gama gari a ƙasar nan, inda al'ummar ƙasar nan suka fita don jawo hankalin gwamnati game da ƙaruwar matsin rayuwa da jama'ar ƙasar nan da dama ke fuskanta. To sai dai kuma zanga-zangar ta rikide zuwa tarzoma a wasu jihohin ƙasar nan bayan wasu matasa sun fara afkawa wuraren ajiye abinci suna wawashewa, wanda hakan ya haifar da arangama tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro. Zanga-zangar dai ta watan Agusta ta janyo asarar rayuka da dukiyoyi. Shugaba Bola Tinubu ya rantsar da mai shari'a Kudirat Olatokunbo Kekere-Ekun domin kama aiki a matsayin babbar alƙalin alƙalai ta ƙasa a ranar Litinin bayan Majalisar Dattawa ta amince da naɗin nata. Ita ce mace ta biyu da za ta riƙe muƙamin a tarihi, kamar yadda wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ta bayyana. An yi bikin rantsuwar ne a gaban tsofaffin manyan alƙalai huɗu, ciki har da mace ta farko da ta riƙe muƙamin, Mariam Aloma Mukhtar. Gwamnatin jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar nan ta ce ta yi farin ciki da nasarar da aka samu ta ceto wasu yara 19 'yan asalin jihar da masu fasa ƙwaurin mutane suka sace su suka kai su zuwa Cross River da ke kudancin ƙasar nan. Gwamnatin jihar, Comrade Nasir Idris, ne ya bayyana haka yayin bikin karɓar yaran da aka yi a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Kebbi, tare da shan alwashin ƙin amincewa da irin wannan al'adar ta safarar mutane a jihar sa. A cewar sa, an samu nasarar ƙwato yaran ne da haɗin gwiwar hukumar NAPTIP mai hana fasa ƙwaurin mutane. Ya ce yaran, waɗanda adadinsu ya kai 19, dukkansu babu wanda ya wuce shekara 11. Gwamnan ya ci gaba da cewa iyaye da dama na sakaci suna ba da yaransu da sunan za a kai su makaranta, sai dai saɓanin haka ne ke faruwa da yaran. Ƙasar ne dai na daga cikin ƙasashen da ke fama da masu fasa ƙwaurin mutane na cikin gida da kuma ƙetare. A ƙarshen makon jiya sai da hukumar NAPTIP ta miƙa wasu 'yan mata takwas 'yan ƙasar nan da aka yi fasaƙaurinsu zuwa ƙasar Ghana ga iyayensu. Daga ƙetare, rundunar sojin Sudan sun musanta zargin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi na cewa sun kai hari kan gidan jakadanta a birnin Khartoum. Rundunar ta ɗora alhakin kai harin kan abokan gabzawarsu, wato dakarun RSF, inda suka yi tir da harin. Da yammacin ranar Lahadi ne ma'aikatar harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce ta gabatar da ƙorafi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya da duk inda ya dace. Manema labarai sun rawaito cewa sojojin sun sha zargin daular da taimakawa dakarun RSF da makaman da suke amfani da su wajen yaƙi da su. Sai dai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta sha musanta wannan zargin. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa yau Najeriya take cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, yayin da kuma ake fargabar zanga-zanga a wasu sassan ƙasar nan. A kuma labaran kun ji cewa an ceto yara 19 da aka yi safararsu daga Kebbi zuwa Cross River. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa rundunar sojin Sudan ta musanta zargin kai wa jakadan Daular Larabawa hari. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube da kuma TikTok domin samun shirye-shirye, rahotanni da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.